Shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya rushe ƙungiyar na mai yaƙi da babakere da dukiyar ƙasa wadda aka ƙirƙira lokacin da ya karɓi ragamar mulkin ƙasar a shekara ta 2023. Bayan ɗaukar tsawon lokaci, ƙungiyar mai yaƙi da satar kuɗaɗe a cikin ƙasa tana gudanar da aikinta a cikin ƙasar. Shugaban ƙasar Nijar ya rushe wannan ƙungiya ga baki ɗaya, inda aka wayi gari ya sabke shugaban ƙungiyar. Haka zalika aka rushe wasu daga cikin ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashin shi shugaban wannan ƙungiyar ta Koldef. Colonel Abdulwahid shine mai jagorantar wannan ƙungiyar ta yaƙi da cin hanci da satar ƙasa wanda aka kafa lokacin da shugaban ƙasa ya karɓi ragamar mulkin ƙasar. Tuni dai a ranar jiya shugaban ƙasar ya fitar da wata sanarwa wanda ƙasar sanarwa take nuni da cewa wannan sanarwa ce wadda aka fitar da ita ta rushe wannan ƙungiya ta Koldef. Haka zalika an sakiyar su wannan ma'aikatan wato zuwa waje daga cikin ofisoshinsu. Bayan ɗaukar tsawon lokaci ƙungiyar tana gudanar da aikinta a cikin ƙasar, wato ƙungiya mai mambobi sama da 30, kimanin mambobi 35 ne ƙungiyar take akwai wanda suke gudanar da aiki babu kama hannun yaro a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tuni dai masu yinki faɗi da kuma masu nazari akan abubuwan da yake wakana na yau da kullum a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka bayyana aniyar su na kan cewa dalilin rusa wannan ƙungiyar shine gazawa da ta yi akan aikin da aka kafa ta, musamman ma a yanda 'yan watannin nan da suka gabata ƙungiyar ta gaza, wato ta samu cikas sosai da sosai akan gudanar da aikin ta, duk da kasantuwar kuwa shugaban ƙasa ya ba su cikakken iko akan su tafiyar da aikin su yanda ya kamata ba tare da shakka ba. Baya da haka kuma suna da cikakken iko su binciki duk wani wanda ake zargi da yin rubda ciki da dukiyar al'umma a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Tun lokacin da aka kafa ta dai ita ƙungiyar ta samu nasarori da dama wanda suke nuni da cewa ta yi aiki daidai gwargwado a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai a 'yan watannin da suka gabata ƙungiyar an ji ta shiru kamar an shuka dusa, inda wasu masu sharhi suka ce ƙungiyar ta yi likimo sosai da sosai, musamman ma yanda ta daina bayyana irin nasarorin da take samu a bayan fage, wato a fili a bayyanar jama'a. Duk da kasantuwar a 'yan kwanakin da suka gabata ta samu wata gagarumar nasara a cikin jihar Damagaram, wato Zandayar, inda ta samu wata gagarumar nasarar gano wasu kuɗaɗe wanda aka yi gefe da su. Duba da yadda suka yi wani ƙaƙƙauran bincike, wace kam sun gano wasu tarin kuɗaɗe wanda aka yi gefe da su maimakon a yi ma talakawa na jihar Zandar aiki. Haka zalika sun kuma gano inda aka yi da kuɗaɗen, duk da cewa ba su samu nasarar karɓo wannan kuɗaɗen ba, sai dai kuma an sun gamu da tsaiko a cikin tafiyar da aikin nasu. Har zuwa yanzu dai ba a bayyana wani wanda zai maye gurbin shi Colonel Jibo ba a wannan mukami nashi na tafiyar da aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Koldef. Kowa dai ya sani wannan ƙungiya ce mai matuƙar muhimmanci wanda ta tuntuni 'yan ƙasa suka nuna farin cikin su da kafa wannan ƙungiyar. Haka zalika kuma ƙungiyar ta samu nasarar amso wasu kuɗaɗe, sai dai kuma wasu daga cikin 'yan Nijar sun ce abin da suka yi samsam bai wadatar ba, domin ya kamata a ce sun samu riɓi da riɓin abin da suka samu, duba da yadda aka ɗauki tsawon lokaci ana abin da na ga dama, wato ana raban gado da dukiyar 'yan ƙasa. Haka zalika kowa yana kwasar abin da ya ga dama, an mayar da dukiyar 'yan ƙasa kamar dukiyar gado. Wannan shine dalilin da ya sanya 'yan ƙasa suke ganin haka. Muna ƙara tunatar da ku akan cewa sabuwar tashar mota Zandar TV Bentcat tana nan tana aiki ba dare ba rana. Ga masu tambayar dalilin da ya sanya a halin yanzu ba mu ɗora bidiyoyi da labarai a cikin tashar wannan kamar yadda aka saba, to dalili shine tashar ta ɗan samu wata matsala ne, kuma za mu ci gaba da ɗora bidiyo a sabuwar tashar mu har zuwa lokacin da za mu samu dama mu gyara wannan matsala ta wannan tasha. Saboda haka za mu ajiye muku link na wannan tasha ta Zandar TV Bentcat a cikin comment section, wato anan za ku samu link ɗinta. Saboda haka sai mu je mu sha a can domin ci gaba da abin da aka saba. Iya wuya Niger ba gudu ba ja da baya. Haka zalika za ku ji yadda shugabannin ƙasashen ECOWAS suka fitar da sanarwa akan cewa al'ummar ƙasashen AES za su ci gaba da zirga-zirga da al'amari na yau da kullum a cikin ƙasashen ECOWAS. Da fitar da ƙasashen da suka yi daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, to babu abin da zai canza har zuwa wani lokaci tsakanin su da ƙungiyar ta tsakanin su da al'ummar na ƙasashen AES, wato za a ci gaba da tafiyar da aiki kamar yadda aka saba lokacin da ƙasashen suke cikin tsohuwar ƙungiyar. Baya da haka, a cikin sanarwar tasu wadda suka bayyana a ranar yau Laraba, ta yi nuni da cewa shugabanni wacikan masu aiki a cikin ƙasashe, irin masu aiki a cikin wasu ma'aikatan gwamnati na wata ƙasa wanda suke zama aiki a wasu ƙasashen wanda ba su cikin mambobin ƙungiyar na ECOWAS, Za su ci gaba da tafiyar da aikin su yau da kullum kamar yadda aka saba ba tare da fuskantar wata matsala ko kuma turjiya ba. Haka zalika za su ci gaba da mutunta dokoki da kuma ƙa'idoji na ma'aikatan da suke aiki a cikin ƙasashen na mambobin ECOWAS. Kamar yadda kuka sani, akwai al'umma masu tarin yawa wanda suke aiki a cikin ƙasashe na ECOWAS wanda sun fita ne daga cikin ƙasashen AES. Baya da haka kuma sun ce za su ci gaba da tafiyar da al'amarinsu kamar yadda aka saba ba tare da muzantawa ba ko kuma cin mutuncin kowa ba. Haka zalika ma sun tabbatar da cewa za su ci gaba da ba da kariya da kuma kulawa da duk wani wanda ya fito daga cikin wannan ƙasashen na AES.